Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 81, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da ya manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya bawa Juwaira jiran garin Abd ta ci gaba da kulan masa da dukkanin abubuwan da suke faruwa, ba don komai ba saboda idan kun kula a halin yanzu duk wasu ƙananan abubuwa wasu za su iya cewa kamar yanzu Juwaira saboda rashin ƙarfin izzarta kamar ba ta taimakawa sosai. Amma idan kuka kula za ku ga kusan ba ƙaramin taimako take yi wa Abdin ba, domin duk ƙananan abubuwa wanda suke idan da a ce ba ta cikin kurkukun, da ba ta tare da Abdin, da fa sai dai shi Abdin ɗin ya yi da kansa. To amma a halin yanzu da ita ce take yi. Misali zuwa nemo wa'innan mutanen. Idan ba ta cikin kurkukun lokacin ba za ta iya fuskantar me Abdin yake nema ba, balantana ta yi masa daidai irin aikin. Abdin zai ɓata kusan gabaki ɗaya watan yana neman mutane. To amma yanzu saboda dalilinta ta sauƙaƙa masa. Sannan duk sanda zai bar garin hankalinsa a kwance yake. Ta san halin da ake ciki, ta san me ake so a yi, ta san me ya kamata a kula da shi. Sannan kuma in kun kula Juwaira a kowane lokaci tana ƙoƙari ta ga cewa ta ƙara yawan izzarta. Duk da ta san koyon fasaha matakin rankaisa yana da sharri, amma a haka ta ce za ta koya. To idan muka dawo wajen Abdin, shi kuma ya shigo cikin wannan duniyar. Wani abu da za mu gane shi ne waɗannan aljanun da suke cikin wannan duniya suna da hankali. Saɓanin yawanci dabbobi wanda suke kawai namun dawa, yawanci aljanun dabbobi suna da izza. Wannan izzar tana yin sama suna ƙara samun nutsuwa da hankali. Suna samun nutsuwa da hankali irin na mutane. So kamar yanzu misali waɗannan za ku ga yanayin yadda suka ji tsoron Abdin suka koma can ƙasan ruwan suka takure. Ya nuna matakin hankalinsu ya kai. To amma abin lura shi ne ba kowace dabba ba ce a cikinsu, tunda akwai ƙananu ai, ba kowacce ce babban ma'abociyar izza ba a cikin dabbobin. Abin da yake faruwa shi ne suna da kamar jagora a cikin dabbobin. Nan ba da daɗewa ba za mu ga yanayin dajikan idan Abdin ya ci gaba da shiga. Kusan za ka ga kowane waje akwai shugabansu, wannan shugaban tasu tana ba da umarni. So jin yanayin sabuwar izzar Abdin shi ne ta ba su umarni su je ƙasan su takure. To amma dai ni ba na tunanin Abdin zai rabu da su, musamman saboda yadda suka kakkashe shi a baya. Akwai matuƙar yiwuwa shi ma zai ɗauki fansa ya rama abubuwan da suka yi masa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Cikin ƙanƙanin lokaci sabon kogi ya bayyana a gurin. To amma fa kogin ba na ruwa ba ne, na sabon sinadari ne. Allon tsarin ruhin Abdin ya yi haske. Ka kashe aljanun dabbobi guda 13,210. Ka sami izza shekara 5,439. Ka sami irid shuɗi guda ɗaya. Wajen ya ɗan yi duhu tsawon daƙiƙu kafin dai haske ya ƙara bayyana komai ya dawo daidai. Abdin ya yi dariya a hankali yana ƙara fahimtar wannan sabuwar fasaha da ya samu. Fasahar tana da manyan amfani guda uku. Na farko domain, na biyu sauri, na uku kuma zafi. Domain wani shinge ne wanda yake ɗaukaka fasaha ta kowace irin fuska. Wannan ne lokaci na farko da Abdin ya taɓa mallakar fasaha mai irin wannan shinge. A cikin shingen fasaha tana zama maɗaukakiya. Kuma wane irin sinadari kake amfani da shi, kuma wace irin fasaha ce da kai a cikin shingen, in dai fasahar tana cikin shingen domain, tabbas fasaharka ba ta kai fasahar domain ɗin ba. Ƙarfin fasaha a cikin domain ɗinta yana ƙaruwa sau aƙalla adadi uku. Iyakacin ƙarfin domain, iyakacin ƙarfin fasaha, iyakacin ƙarfin da fasaha za ta samu. Wannan sabon sinadari da Abdin ya samar yana da sihiri a cikinsa wanda yake ba shi damar cinye sinadaran haske da walƙiya. Kada dai a manta sinadarin ya samu ne daga sinadarin haske da kuma na walƙiya. Ta hanyar amfani da domain, sinadarin ya cinye hasken da ke gurin. Da dama za su yi tunanin sinadarin ya samu ne ya kuma haɓaka daga izzar Abdin.
Amma ko kaɗan abin ba haka yake ba, sinadarin ya samu ne daga hasken rana. Yana cinye hasken rana yana ƙara samar da kansa. Wannan shi ne ya sa gurin ya ɗan yi duhu bayan da Abdin ya samar da sabon sinadarin wanda ya maye gurbin kogin na da. Wannan sabon sinadari yana da zafi wanda ya haura na duk wata irin walƙiya da Abdin ya taɓa samarwa. Idan sinadarin ya taɓa abu, zafin da ke cikin sinadarin kai tsaye yana shiga cikin abun ya ƙone shi, kamar yadda kogin ya ƙone ƙurmus a yanzu. Idan kuma Abdin ya zuƙi sinadarin cikin jikinsa, yana iya ƙara wa kansa gudu sama da na duk wata fasahar sauri da yake da ita. Duk daƙiƙa ɗaya yana iya yin tafiyar kilomita 100. A cikin minti guda yana yin tafiyar kilomita 600. Kuma duk da wannan sauri nasa baya jin gajiya ko kaɗan, kuma izzarsa ba ta yin ƙasa. Idan kuwa ya yi amfani da fasahar domain ya ƙara wa fasahar ƙarfi, hakan zai saka zafi da saurin fasahar ya ƙaru, kuma in dai akwai walƙiya ko hasken rana a kusa da gurin, fasaha za ta ci gaba da zuƙar su tana ƙara samar da sinadari da kanta. Yana ji a jikinsa babu wani abu da zai iya dakatar da shi a yanzu idan dai ba domain ɗin da ya fi nasa ƙarfi ba. Shin akwai domain ɗin da ya fi nasa ƙarfi? Wannan wani abu ne wanda ba zai samu amsarsa ba har sai sanda ya fafata da masu fasaha matakin rank S ya kuma ji yanayin fasaharsu. Tun farko dalilin da ya sa yana ganin fasaha hasken walƙiya ya yi tunanin Archbishop Almajiri da ire-iren su ruwan zeba da ita suke amfani shi ne Abdin ba ya iya cin galaba a kansu ko da kuwa sun shiga cikin garin Abd. Banda fasahar Nuhu da kuma fasahohi na musamman da garin yake ba wa Abdin dama ya yi amfani da su, shi kansa garin Abd ɗin yana danne abokan gaba ya rage musu kuzari. Fasahar Nuhu kuma tana ba wa Abdin dama ya yi amfani da fasaha sama da matakin izzarsa. Abdin yana ganin babu abin da zai hana shi yin nasara a kan abokin gaba idan ba fasahar domain ba. Ita kaɗai ce za ta ɗaukaka fasahar abokin faɗansa sama da duk wata fasaha da zai yi amfani da ita, sama da shi kansa garin Abd ɗin. Ta haka ko da ruwan zaiba yana cikin garin, Abdin ba zai iya cin galaba a kansa ba. Amma a yanzu da Abdin ya mallaki wannan fasaha sannan kuma yake da garin Abd a hannunsa, wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Yana so ya gamu da ruwan zaiba ko Munik ko Archbishop Batoyi ya gwada fasaharsa a kansu. Wani abu guda ɗaya da har yanzu Abdin bai gano ba shi ne yadda sauran ma'abota izza suke amfani da iko su danne shi ta hanyar amfani da muryarsu kaɗai. Ko a fafatawarsu ta ƙarshe, Archbishop ɗin guda biyar sun yi amfani da iko a kansa. Shin wannan iko yana da alaƙa da domain ne ko kuma shi ma wani babin ne na daban? Bayan ɗan tunani, Abdin ya yanke shawarar ya gwada yin amfani da domain a kan mutum na gaba da zai haɗu da shi. Ya tashi sama ya ƙara dannawa gabas. Duk lokacin da ya zuƙi sabon sinadarin cikin jikinsa, hasken walƙiya zai rufe shi ya ɓace. A lokaci na gaba da zai bayyana yana can nesa kimanin nisan tafiyar kilomita 100 zuwa 200. Hakan ya sa ya raina saurin dukkan sauran fasahohinsa wanda yake da su a da irin su Photon Jump da kuma jikin walƙiya. Ko kaɗan ba matakin wannan fasahohin ɗaya ba. A irin wannan tafiya da yake yi cikin ƙasa da awa guda, ya wuce dazuka manya-manya sama da guda bakwai. Da dama daga cikin aljanun da ke dazukan ba sa ganinsa. Abin da kawai suke gani shi ne hasken walƙiya, waɗanda kuma suke ganinsa ba su da ƙarfin zuciyar kai masa hari. Wani abu da Abdin ya fuskanta shi ne yana yin gaba girman dazukan yana raguwa, sannan kuma shi ma hatsarin aljanun da ke ciki yana raguwa. Wani abun da ya ja hankalinsa shi ne yadda aljanun dabbobin suke da hankali irin na mutane. Dazukan kamar garuruwansu ne kuma kowa baya fita daga cikin dajinsa. Daɗin daɗawa aljanun ba sa harin wanda suka fuskanci ya fi su ƙarfin izza.
A baya Abdin bai isa ya kusanci dazukan ba tare da ya fuskanci mummunan hari ba, amma a yau babu ko da dabba guda ɗaya da ta kawo masa hari. Wataƙila hakan yana da alaƙa da gudun da yake yi, amma kuma a lokuta yakan ɗan tsaya ma ya jira, sai dai duk da ya tsaya ɗin babu wata dabba da take kawo masa hari. Bayan awa guda yana tafiya ya fita daga cikin dazukan. Waje na gaba sahara ce. A baya Abdin ya yi tunanin sahara ce kawai, sai dai hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa. A binne a cikin sahara akwai muggan aljanun dabbobi wanda suke jira rana ta ɗau zafi su fito. Abdin bai tsaya ɓata lokaci ba ya wuce ta saman sahara. Bayan sahara akwai kogi, bayan kogin akwai gari. A yau Abdin yana so ya ga abin da yake bayan garin. Duk tsawon rayuwarsa bai taɓa haura wannan gari ba. Shin wani irin irid zai samu idan ya wuce garin? Ya samu shuɗi, ya samu baƙi, ya samu ruwan toka, ya samu yalo. Kuma yawanci wannan dazuka da ya wuce da wannan sahara da wancan kogi, yawanci ya riga ya ɗaɗɗebe irid ɗin da suke ciki. Kuma irid ɗin duk da yake an juya kurkukun lokacin ba dawowa za su yi ba. Shin akwai wani launi na daban na irid da bai sani ba wanda zai samu a bayan garin? Ko da wannan tunani ya zo masa sai ya ji yawunsa ya tsinke. Ta hanyar irid babu irin canjin da ba zai iya yi wa kurkukun lokacin ba. Ta hanyar irid zai iya gayyato mutane da yawa da yake so ya kuma sauya tafiyar kurkukun lokacin. Sai dai kuma kash, ya fi kowa sanin hatsarin irid da kuma aljanun da ke ɗauke da shi. Ya girgiza kai ya dawo da hankalinsa kan garin da ke gabansa. Wamfa dai gari ne babba a cikin wannan sihirtacciyar duniya. Garin yana da dogayen katangu wanda sun ma fi na garin Abdu tsayi da kauri. Akwai aƙalla mutane 200,000 a cikin garin. Saboda hatsarin aljanun dabbobi, dukkan mutanen da ke rayuwa a wannan yanki na wannan sihirtacciyar duniya suna cikin garin a kulle. Kaɗan daga ciki ne suke fita a wasu lokuta na shekara. Sai kuma sojoji na musamman wanda aka tanada domin rangadi suna farautar aljanun dabbobin da suka fito daga daji suka kusanto garin. A wancan lokacin da Abdin ya zo, ya yi ƙoƙarin haurawa ta saman katangar saboda dai ya guje wa caje-caje da ake yi a bakin ƙofar shiga garin. Sai dai kuma abin bai yiwu ba. Akwai wata katangar ta haske da ta tashi daga saman katangar garin ta rufe garin baki ɗaya. Kuma nisan da mutum zai yi a sama ba zai iya haura katangar garin ba. Saboda haka dole Abdin ya sauka ya taka ƙofar garin. Abin mamaki, a wannan rana ƙofar garin a buɗe take. Ya ƙarasa wajen sojojin da ke gadin ƙofar ya risina. Sunana Abdin, ina neman mafaka a wannan gari naku mai albarka. Sojojin suka yamutse fuska. Ɗaya daga cikinsu ya kalli agogon da ke hannunsa kafin ya ɗago kai ya kalli Abdin. Azurfa 20. Sihirtacciyar duniya suna amfani da kwandalaye ne. Akwai na silba, akwai na dinari, akwai kuma na azurfa. Duk dinari ɗaya shine azurfa 40. Duk azurfa ɗaya ita ce silba 100. A taƙaice suna buƙatar rabin dinari a hannunsa. Abdin ya ɗan haɗe gira. Mai gadin da ya masa magana ya kaɗa hannu. Idan kana ganin ya yi tsada, ka koma ka kwana a daji. Wataƙila da safe za mu ga gawarka. Abdin ya saki fuska. Ko kaɗan ba kuɗin ne ya dame shi ba. Tuntuni ya tanaji azurfa a cikin jakar tsafinsa. Abin da bai gane ba shine dalilin da ya sa za su bar shi ya shiga garin cikin sauƙi. Zuwansa na farko garin sai da ya wuni suna yi masa tambayoyi kafin daga bisani wani babban shehu ya fito daga cikin garin ya duba shi da kansa. A ƙarshe ba su bari ya shiga garin da kansa ba. A kurkuku suka tsare shi har tsawon sati guda kafin ma su tabbatar baya ɗauke da wani sharri su sake shi. Amma a yau kawai sun tambayi azurfa 20 sun kuma ba shi hanya. Ko me ya canja daga wancan lokaci zuwa yanzu? Abdin ya lalubo azurfa 20 ya miƙa musu. Mai gadin ya lissafa kafin ya saki murmushi a kan fuskarsa ya nuna Abdin hanya. Babu wanda ya nemi ya duba jikinsa.
Mutane suna ta wucewa suna shiga cikin garin, amma ‘'yan kaɗan ne suke fitowa, yawanci za ka ga da kayan sojoji a cikinsu. Shi kansa wannan wani abu ne na mamaki wanda Abdul bai saba gani ba. Hankali ya taka gaba ya wuce yana sake-sake a cikin ransa. Yanayin kallon da su kansu masu gadin suke yi masa, tabbas akwai ayar tambaya a ciki. Yana shiga garin ya duba fasaha hasken walƙiya da sauran fasahohinsa, ya kuma dai tabbatar da cewa komai lafiya kafin ya ɗauki hanya ya shiga cikin garin. Cikin wannan gari da sauran abubuwan da ya sani dukkaninsu suna nan ba su canza masa ba, sai dai mutanen garin sun canza. Kamanninsu suna nan kamar kullum, to amma akwai wani abu daga yanayin idanunsu da kuma fuskokinsu wanda ya canza masa. Abdul bai tantance menene ba, to amma kuma yana ji a ransa akwai wani abu. Ya taka wani gurin cin abinci ya yi oda. Bayan ɗan lokaci yana nazari sai ya fuskanci babu wani canji a cikin mutanen garin. Wataƙila idanunsa ne suke yi masa gizo. Sai dai kuma duk da haka bai daina jin akwai wani abu a cikin jikinsa ba. Ya ɗauki lokaci yana cin abinci a gurin, yana nazarin wanda suke shigowa da fita kafin dai ya tashi ya shiga cikin garin. Duk da tsayin katangar garin, gine-ginensu ƙananu ne wanda aka gina da duwatsu da kuma taɓo. Wannan gari yana da hanyoyi masu kyau wanda suka shiga kowane saƙo da loko na unguwanninsu. Sai dai saboda yawa ko'ina a cike yake da mutane. Babu wani kwararo ko loko da za ka shiga ba ka hangi mutum ba. Tuntuni haka garin yake kuma hakan ma bai canza ba. Abdul ya ɗauko doguwar riga da hula daga cikin jakar tsafinsa ya saka. Yawanci wannan ce shigar mutanen garin, saboda haka nan da nan ya saje da su. A hankali ya samu otal ya kama ɗaki. Yawanci ko da bai canza shiga ba, ba zai samu matsala ba tunda akwai mutane da yawa a cikin garin. Amma kallon da ake masa da kuma idan zai sayi abu ko kuma kama wajen ɗakin otal, yin shiga irin ta mutanen garin za ta rage tambayoyi da za a yi masa. Yau zai kwana tunda dai dare ya riga ya yi, gobe da asubahin fari zai ɗauki hanya ya nufi bayan gari domin dai ya ga abin da yake wajen. Shin wasu dazukan ne da wasu aljanun na musamman da wani Airid ɗin da ke zaune yana jiransa, ko kuma wasu garuruwan zai tarar? Har yanzu bai gama sanin wannan duniya mece ce ba ko kuma me take ɗauke da shi. Ba lallai a kurkuku na gaba ya samu fasahar da za ta ƙara masa sauri kamar haka ba. Saboda haka dai Abdul yana ganin tabbas wannan wata dama ce ta musamman da ya samu da zai binciki wannan sihirtacciyar duniya. Kwana 2 zuwa 3 za su isa ya gano wani sabon sirri na wannan duniya ya kuma samu ɗan Airid kafin dai ya juya ya koma gida. Wannan tunani a ransa ya kwanta bacci. Da asubahin fari ƙarfe 4 na dare, Abdul ya buɗe ido da mugun mafarki. Ya yi mafarki da wata takobi wadda ta fi sararin sama girma. Wannan takobi tana tsaye a kan iska daidai saitin wuyansa, tana jiransa ya yi motsi ta sare masa kai. Kafin ya yi motsin ya farka yana gumi kamar an kwara masa ruwa. A lokacin da ya buɗe idonsa ya samu ya ƙarasa wartsakewa. Sai dai kuma a daidai lokacin da ya fuskanci akwai matsala. Ba a kan gadonsa yake ba. Ya kwanta ne a ɗakin otal mai lamba ta 40 jiya. Kuma lokacin da ya kwanta da misalin ƙarfe 12 ne na dare. A halin yanzu kuma ya farka da misalin ƙarfe 4 na asuba, kimanin awa 4 kenan tun dai bayan kwanciyarsa. To amma kuma yana cikin daji a kewaye da duhu. Ba jimawa ya gane cewa a cikin dajin farko ya ƙara bayyana. Ko dai wani ya faki idonsa ya ɗauko shi a yayin da yake bacci ya fito da shi daga cikin garin ya dawo da shi nan, wanda kuma abu ne wanda Abdul yake tunanin ba zai taɓa yiwuwa ba, ko kuma dai har yanzu mafarki yake. Allon da ke tsara ruhinsa ya haske. Ka koma baya a cikin lokaci. Abdul ya matse fuska kamar yaya ya koma baya a cikin lokaci.
Da sauri ya kira ɗalasimi ya kuma yi maza ya fice daga cikin duniya, domin yana ji a ransa kamar idan bai fice ba akwai wata annoba da take tunkaro shi. Nan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisa.